الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب وجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا الله ولدا ما لهم به من آبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك. السلام عليكم ورحمة الله. Bayan mun gode wa Allah, buwaye gagari misalin Ubangiji, sa'an da muka yi fatan siransa da amincinsa bisa ga annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bacin haka muka idar da gaisuwa ta musulci zuwa ga 'yan uwa musulmai da ke bibiyan karatu mu faɗin duniya gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi, jin kai Allah da amincin Allah su tabbata gare mu baki ɗaya. Bayan haka, farkon addu'a mu yana zuwa ne ga iyayenmu da malumanmu, iyayen mamatan mu, mamatan musulmai. Ubangiji Allah ya jin kansu, ya tausaya musu, ya musu rahma. Marasa lafiya mu Allah warkar da su, ya musu jinya, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Dukkan mu bukatun suna alkhairi, Ubangiji Allah ya biya muna. Dukkan mu kowa da abin da yake tsoro yana gudu, Ubangiji Allah ya kiyaye mu, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Masu ɗaukan nauyin wannan shiri kuma Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi, Allah Ubangiji ya musu tukuci da gidan aljanna, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bayan Allah, mai gabatar muku da wannan shiri yau da kullum ni ne dan wannan naku Imam Kashif Yaqub. Babu shakka, kamar yadda kuka saba turo tambayoyinku, da ikon Allah za ku iya ku ci gaba da turo da tambayoyinku wanda yake ya danganci addini, abin da ya kama sallah, azumi, zakka, hajji, batun aure ne, batun zamantakewa ne, za ka turo da tambayoyi, da ikon Allah kuma za mu baka jawabi kan wannan namban da kuke gani, namban da kuka saba turo da tambayoyinku. Za ku ci gaba da turo da tambayoyinku, da ikon Allah mun ba ku jawabi, sa'an nan mu bar wannan mazaunin. Allah kuma ya taimaka mana baki ɗaya. Bayan Allah, har waye ba mu guje ba, muna cikin karatu mu na littafi na Hisnul Muslim. Muna cikin babin nan shine muqaddima, shine farko farkon shiri na littafin da bawan da malamin Allah ya saka masa alkhairi yayi batun falala na zikiri da ambaton Allah. Hadith na damu tashi kansa a yau shine hadithi da babban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai suna Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito. In ji Abdullahi bin Mas'ud, shi rawaito wannan hadisi, yana cewa man qara harfan min kitabillah falahu bihi hasanatun, man qara harfan min kitabillah falahu bihi hasanatun, wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqulu lam, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Wannan hadisi na karanta hadisi ne da sahabu ya zo a cikin wannan hadisi sun sahaha, suka inganta wannan hadisin. Wannan ya rawaito hadisi kamar yadda farko shine Abdullahi ibn Mas'ud, manzon shine sahabin manzon Allah da ke karanta wa manzon Allah Alqur'ani sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam na zaune, sai ya kira Ibn Mas'ud, ya ce ya Ibn Mas'ud, ya ce ya kai Ibn Mas'ud, ina son ka karanta min wani abu na Alqur'ani. Sai Ibn Mas'ud ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni in karanta maka Alqur'ani alhalin kai aka saukarwa Alqur'ani? Ayyo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ni aka saukarwa Alqur'ani, amma ina so in ji Alqur'ani bakin wani na. A sai mutum in kana nan baka sauraron Alqur'ani, baka ci gadon manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yasa wannan bawan Allah Ibn Mas'ud shi ya rawaito wannan hadisi. Kuma na ji daɗi kan hadisin na batun Alqur'ani ne. Shine inji Ibn Abbas ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce man qara harfan min kitabillah, duk wanda ya karanta harafi ɗaya, duk wanda ya karanta harafi ɗaya min kitabillahi, daga littafin Allah. Wal muradu bihi huna alquran, Abin nufi kuma da littafin Allah nan cikin wannan hadisin ga shine Alqur'ani mai girma. Domin littafin Allah na da yawa. At-Taura littafin Allah ne, Injila littafin Allah ne, Zabura, suhfi Ibrahima, suhfi Musa, duka na maganganun Allah ke ciki. Amma abin nufi da kitabullah a cikin wannan hadisin ga shine Alqur'ani da ke hannun da kai bawan Allah. To shine Annabi ke cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya, min harafi shine one single letter na daga Alqur'ani, Annabi ce falahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falahu bihi hasanatun. Annabi ce to me shi na da wani lada, ya da wani sakayya da dalilin wannan harafi ɗayan da ya karanta na daga littafin Allah, daga Alqur'ani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal hasanatu bi ashri amthaliha. Annabi ce sakayyan kuma, ladan kuma, ba don ka karanta harafi ɗaya da baka lada ɗaya ba ne, a'a. Annabi ce wal hasanatu, kuma ladan da za a baka, sakayyan da za a yi makan, Annabi ce bi ashri amthaliha. Annabi ce yana zuwa ne tamkarta ɗaya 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 10. Allahu akbar. Bana da baka shi ne irin shi ɗaya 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 har 10. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Bayan ya magana sai la aqulu alif lam mim harfun. Annabi ce ba ina nufin, ba na cewa, ba ina gwada kaman alif lam mim harafi ba ne. Wannan ana cewa at-ta'kidu wat-tawdih. Annabi yana ƙarfafa maganan da yayi bayan, kuma yana kuma haskaka, yana fayyace maganan da yayi bayan, so da wani ya iya doke shi kamar Annabi na nufin in ka ce qala harafi ɗaya kenan, ko kan ka ce alif lam mim harafi ɗaya kenan. Kuma yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kamar anya a doke shi haka nan? So da a cikin lokacin Larabci, alharfu, in an ce harafi a cikin lugar Larabci, yakan ɗauki aljumlatul mufida, duk wani jumla mai amfani, shi tattare mai amfani, ana dokan shi abin ga harafi. Haka nan ne kuma duk wata kalima ana dokan shi harafi a cikin lugar Larabci. Ko kaga aka ce kul kalma ne, aka ce alif lam mim, shi ma ana dokan shi kan kalma. In aka ce Allahu, ana dokan shi kalma. Bi ma'ana in aka ce kaman zahaba, ana dokan shi kaman kalma ne. To shi yasa kan wannan ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke bayani, yana ta'akidi, yana ƙarfafa maganan don a gane kaman ba yana nufin irin wannan fahimta na harafin ba. Shi yasa Annabi ya ce la aqulu alif lam mim harfun. Annabi ce ba ina nufin alif lam mim harafi ba ne, walakin, sai Annabi ce amma dai alifun harfun. Yace alifun, alif lam mim na shi alifun nan kawai harafi ne, yana sayuwan kansa ne. Walamun harfun, lamun da ke cikin alif lam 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 mim nan, wannan lamun nan ko shi ma harafi. Wa mimun harfun, ya ce mimun kuma da ke cikin alif lam mim, mim nan kawai shi ma harafi. Tankan kenan kan wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya na Alqur'ani, ana bashi da kowane harafi ɗayan nan lada 10. Allahu akbar. Shi yasa abin nufi da harafi nan ganga shine ahruful kalimati nafsiha, shine harafin kalmomin nan, kuka harafin kalman nan da kanta. Yasa alif lam mim as kalman nan, ba ita kalman gaba da ake dokan shi harafi ba. Don kuma ga mu cikin yaren Larabci, cikin lugan Larabci ana dokan harafi as kalma, amma nan harfofin da suka hada kalman nan su wannan harfofi ake faɗi. Ma'ana magana, in ka ce alif lam mim kamar yadda na faɗin ga, in ka faɗi shi da niyyar karanta Alqur'ani kuma Allah bangiji ya karɓi, kan lada 30, kowane guda duka 10, uku nan ya zama 30, 30, lada 30 ka kwashe shi free. Wannan kyauta ne Allah bangiji ya ba mu cikin Alqur'ani sa mai girma. To bayan Allah, wannan hadisin ga shine hadisi na farko. Allah a sai bawa Allah da Allah bangiji sauwake maka karanta Alqur'ani, ba za ka yi sakaci wurin karanta Alqur'ani ba. Qur'ani kuma ai shine babban zikirin. Shi yasa falalan zikirin da muke karantawa yau, shi yasa malaika wannan hadisi cikin littafi yana so ya gaya mani da kai falalan da ke cikin karanta Alqur'ani.
Saboda komin lalacin musulmi, balle musulmi ma ba lalatacce musulmi. Musulmi ba lalatacce musulmi. Musulmi duka yana da kima, yana da daraja wurin Allah. Domin darajar mu da kimar mu da daukakan mu shine musulci. Ba musulmi yau da bai iya karanta Fatiha. To misali, mu ɗauki wannan hadisi mu sa cikin Fatiha. Suratul Fatiha da ka sani da ni da kike karantawa yau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wannan shine Fatiha. Ya karanta shi kawai, lada nawa da aka samu? Da shi muke sallah. Ko cikin kowane sallah kuma muna karanta shi. Sallan ɓoye karatu ne, sallan bayyana da karatu duka muna karantawa, ko muna karanta Fatiha cikin kowace raka'a. Ko ba cikin Fatiha sallah kawai ba, ko kana zaune ka ɗauki Qur'ani ka karanta Fatiha, ko baka karanta Qur'ani ba, ka haddace Fatiha ka karanta da kanka, zaka samu wannan ladan. Fatiha tana da ayoyi ɗaya ɗaya guda bakwai. Shi yasa ayoyin suratul Fatiha guda bakwai ne. Yasa Fatiha na da seven verses. Sannan kuma kalimomi, as in words, words, words ne, kalima kalima cikin suratul Fatiha daidai ne 29. Misali kamar alhamdu kalima ne, lillahi kalima ne. To sunan suna nan daidai daidai 29, shine 29. Sannan harafi shine letters cikin suratul Fatiha kawai, letters, letters, letters daidai ne 139. Shi yasa alhamdu ga a, ga lam, ga ha, ga mim, ga dal, wannan kai ka samu biyar kenan. Alhamdu ka samu biyar. Wanda kuma zai fara daga bismillah kuma, daga bismi guda uku, ga kuma Allahu kuma, ga alif, ga lam, ga lam, ga ha, ga rabbi shi ma biyu kenan. To ire-iren su in ka haɗa duka 139 ne. To an ka doki wanga 139 ga shi za harfofin kenan, letters kenan, shi za ka multiply times 10, kan ka samu 1390 wurin karanta Fatiha kawai. Yasa da mutum ya zauna ya karanta Fatiha, in ma sallah ne, wajen sallah ne, in ma ya doki alƙur'ani duba, ko ya karanta shi daga kanshi, so da ya haddace shi cikin kansa, ya samu lada 1390. Ka same shi banza, ka same shi free, baka yi zufa ba, baka yi wahala ba, baka fidda kuɗi ba, amma irin nauyin ladan za a baka kenan. Bawan Allah, an mutum ka san kai wasa da karanta Alqur'ani. Mu doke shi kuma kamar misali, mu ce karanta suratul Ikhlas, shine qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. In mutum ya karanta suratul Ikhlas ga, shine qul huwallahu, gajeren aya suran ga, ya karanta shi, shi ma lada nawa da aka samu? In muka ɗauki hadisin annabi da ya ce kowane harafi dai kana lada 10 ga, in muka saka cikin wannan hadisin, muka ɗauki hadisin muka saka cikin ayan, cikin wannan suratul Ikhlas, zaka tadda suratul Ikhlas sura ne da ke da ayoyi guda huɗu, kalimomi guda 15, 15. Kalma ne, huwa kalma ne, Allahu kalma ne, guda 15 ne, 15. Sannan ka ɗauki harfofi, letters, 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 harafi ɗaya kaman kul ga qaf, ga lam, kul kenan, wannan kawai harafi biyu kenan. Da ka ce kul, ka samu lada 20. Allahu akbar. So da ku qaf na da 10, lam kuna da 10, ka samu lada 20. To harafi, harafi, harafi ciki kuma 47 ne, 47. An ka ɗauki wanga hadithin ga na kowane harafi dai na lada 10 ga, sai ka multiply 47 nan, sai ka hada shi 47, 47, 47 nan guda 10, gida 10, shine 47 gida 10, da lada 470. Kan mutum ya karanta suratul Ikhlas, kul wallahu kawai, ka samu lada 470, shine 470 free. Baka fidda kuɗin aljifinka ba, baka yi gudu ka je ka dawo ba, kawai kan anase, kan kwanciyar hankali, ka samu lada 470, ka sa cikin mizani ka, bawan Allah. Bayan Allah, muna malam na kwadaita muni musan falalan da ke cikin karanta Alqur'ani, kada mu yi wasa. To bari je babban sura kuma, suratul Baqara. Shi ita ce suran da ta fi kowace sura sau cikin Alqur'ani. Suratul Baqara na da ayoyi ɗaya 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 186, shine 286. Ayoyi da ke cikin suratul Baqara 286 ne. Kalmomi kalmomi da ke cikin Alqur'ani, da ke cikin suratul Baqara, kalmomi yana da 6144, shine 6,144 kalmomi da ke cikin Suratul Baqara kenan, 6144. Sannan ka ɗauki harfofi, harafi, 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 yana baka kan wasu Qur'anai, don Qur'anin nan akwai kidayan yan Basra, akwai kidayan yan Kufa, akwai kidayan yan Hijaz da ire-iren su. Mun san wannan, amma ina dokan su dewa, ina dokan wanda yake shine common one. Shi yasa in wani ya san adadin da ya fi haka kadan ko ya kasa da haka kadan, kar ya zaci an yi karya ne ko ba a sa abin da ake fari ba ne. Mun san wa'an kuma wa'ancan kuma mun san su, alhamdulillah. Amma ba mu doko duka mu yi calculation saboda muna tafiya da lokaci ne. Shi yasa nake ɗaukan guda cikin wa'annan adadin nan sai in aiki da su. Shi yasa in ka doki kan harafi ɗaya ɗaya, Bakara harafi ɗaya ɗaya guda nawa ne? Shi kuma yana baka harafi 25,613, shine 25,613, shine 25,613, shine adadin harfofi, shine letters, letters, letters da ke cikin Suratul Baqara gaba ɗaya. To wannan in ka multiply times 10, kaga ya baka 256,130. 256,000 shine 256,000 da kuma 130. Aka da samu lada an karanta Bakara tun alif lam mim har ka je ka kare shi da amanar rasul, irin ladan da aka samu kenan. To mu ɗauki Alqur'ani gaba ɗaya, dungun shi gaba ɗaya. Qur'ani na da surori daidai 114. Alqur'ani yana da surori daidai 114. Sannan kuma ayoyi Alqur'ani, kamar yadda na faɗi dazu, kaga wani littafi ya baka 6666, wani ya baka kasa da haka kadan, wani kuma ya baka kasa da haka. Duka kamar yadda na faɗi dazu nan, akwai kidayan yan Kufa, akwai na yan Basra, akwai yan Hijaz da ire-iren su. Abin sa adadin ke zuwa daban-daban. Amma mun doki wannan adadin. In ka doki kalmomi cikin Alqur'ani, ka samu 77,439, shine 77,000 da kuma 439. To su kenan. Sannan in ka doki harfofin Alqur'ani kuma, zaka same shi ne wurin 323,015. Wani ma ya baka kuma 320,015. Duka dai wanda ka doki duka. To in ka multiply times 10, zaka samu 3,230,115 ladadakin da aka samu kenan. Tankan dai akalla in mutum kai karanta Alqur'ani daga Fatiha har Nasi ka kare, zaka samu lada wurin 3 point something million, shine miliyan 3 da yan kai da ka samu su da ka karanta Alqur'ani. Bawan Allah, in ba karanta wannan ka samu alkhairi ciki ba, me kuma kake so cikin rayuwanka? Ubangiji Allah ya muna katari mai kyau. Hadisin da ke biyo a bayan shi shine annabi, hadisin da malam ya rawaito cikin littafin, yana cewa an Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu qala kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa nahnu fi suffati فقال: أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحانة أو إلى العقيق فيأتي منه بناقتين كوماوين في غير إثم ولا قطيعة رحم؟ فقلنا: يا رسول الله، نحب ذلك. قال: أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله خير له من ناقتين، وثلاث خير له من ثلاث، وأربع خير له من أربع، ومن أعدادهن من الإبل. Wannan hadisi kuma Imam Muslim shi ya rawaito wannan hadisin, hadisi ne sahihi. Bawan Allah da aka ji hadisin bakin shine Uqbah ibn Amir, shi ke ba da labari, ya ce wata rana mun kasance muna zaune a cikin suffa. Minni suffan nan? Abin da ake nufi da suffa shine wuri ne wanda yake makanun fi mu'akhkharil masjid, wuri ne da aka kebe shi ta bayan masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta gefen bayan masallacin manzo Allah. Wannan wurin nan kuma u'idda li nuzuli man la ma'wa lahu wala ahl. An kebanta wurin nan, aka shirya wurin nan for waɗanda yake bai da masauki, bai da wurin zama, bai da inda zai wurin kwana, sai aka kebe wurin nan. Masallacin manzo Allah, talakoki suna rayuwa wurin. To daga wannan ne annabi, muna wurin nan ne annabi ya bullo muna. Sai annabi ya yi musu tambaya, ya ce ayyukum, wannin ku ne cikin ku, yuhibbu an yaghduwa kulla yawmin ila Buthan, wa ke son ya jijjifin safiya, shine ya fita da sassafe ya je Buthan, au ila al-Aqiq, ko zuwa ga Aqiq. Buthan da Aqiq shine kasuwar rakuma lokacin daga Madina. Wasu wuraren ko ka je yau, ka je ka tambaye kana neman Buthan ko Aqiq, an gwada maka wurin ake sai da rakuma, kasuwar rakuma wurin yake, ake don rakuma ana sai da su. Annabi ke tambaya wa ke son ya je wurin nan, in ya je wurin nan, in dai komo sai ya zo daga wannan kasuwan nan da rakuma guda biyu, amma kyaumawai ne. Abin da aka nufi da kyaumawai ne, wannan tasniya ne na kyauma'u. Kyauma'u kuma shine cikakka kosassan rakuma mai tozo wanda yake ta cika, da ka ganta ka san lalle wannan rakuma ne. Ba irin wanda kuke gani gane kanana ƙananan gabo. In ka je garuruka wala ƙasashen Larabawa inda ake harka da rakuma, za ka gan rakumi ta cika, ta kai ta kawo.
To ire-iren wa'annan rakuma ake fari. Annabi ce wannan ku nake son da ya je da sassafe ya fita ya je kasuwa sai wurin sai da rakuma, inda ya zo ya kawo kusassu manya-manyan rakuma guda biyu. Sai sabai kuma min ghairi ithmin, ba da laifi ba, bi ma'ana ba ya sati ba ne, ba ya yi ƙwace ba ne, a nashi ne, halalin shi. Ko wala qati'at rahim, ko ba kuma ya je ne ba kuma wannan zai sa zai kai shi ga yanke zumunta ba, a'a, zumunta na nan, komai na nan daidai. Sai sahabbai suka ce kaman nuhibbu zalika ya rasulullah, annabi muna so, ya rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, nuhibbu dhalik, muna so mu samu haka. Sai annabi ce kaman afala yaghdu ahadukum ila almasjid, in dai kuna so haka to shi dai ku yi sauri. Annabi ya tambaye afala, shine ba za ku yi sauri ku yi jijjifin zuwa masallaci ba, ba za ku yi saurin zuwa masallaci ba in kun je masallacin nan, ko kuwa ɗayan ku, afala yaghdu ahadukum ila masjid, shin ɗayan ku ba zai jijjifi zuwa masallaci ba? Kamar da annabi na ga musu, to in kuna son haka to ku ɗayan ku yayi saurin zuwa masallaci. In ya je masallacin fa ya alama, sai je koyi alqur'ani, ya aya biyu, ya je koyi aya biyu kawai ya tashi ya fita. Aw yaqra, ko kuma ya je karanta ayataini min kitabillah, ayoyi biyu daga littafin Allah. In ma ya je koyi ayoyi biyu ko ya karanta ayoyi biyu daga littafin Allah, shine alqur'ani. Annabi ce khairun lahu min naqatayn, alkhairin da zai samu wurin Allah wurin karanta aya biyu masallaci ko koyon aya biyu cikin masallacin nan ya fi mai wannan manya-manyan rakuman nan guda biyun nan. Wa thalathun khairun lahu min dhalik, annabi ce haka kuma wanda ya karanta ayoyi uku kuma, wa thalathun khairun lahu min thalathin, wanda ya karanta ayoyi uku kuma cikin masallaci na alqur'ani ko ya koyi ayoyi uku cikin alqur'ani ya fi mai da rakuma guda uku da zai samu a kasuwan rakuma. Wa arba'un khairun lahu min arba'in, annabi ce wa haka kuma wanda zai karanta ayoyi guda uku cikin na ayoyi guda huɗu cikin masallaci na alqur'ani ko ya koye su ya fi wanda shi zai zo da rakuma guda huɗu daga wannan kasuwan. Kai annabi ce wa min a'dadihinna min al-ibl, annabi ce duk lokacin da mutum zai kara karanta ayoyi ko koyon ayoyi cikin masallaci, wannan nan zai zama masa mafi karin alkhairi ne da karin adadi na rakuman nan da wanda zai je da za su je su sai daga, za su je su kwaso daga kasuwan rakuma. Wannan duka annabi sallallahu alaihi wasallam na gaya mana ne mutum ka kula da alqur'ani, kana karanta alqur'ani ya fi maka da wani abu daban na arzikin duniya. Wannan bayan Allah lokacin mu yayi halinsa, ba akwai bayani da yawa da ya kamata mu yi bayin makanmu da bayin Allah nan, amma mun takaita nan ga mu je takaitaccen hutu. Idan mun dawo ku ci gaba da turo da tambayoyinku, da ikon Allah za mu ba ku jawabi. Ubangiji Allah ya kara mana son alqur'ani, ya ba mu ikon koyon alqur'ani da yawaita karanta alqur'ani. Shi yasa ina jin daɗi ƙwarai iyayen mata da ke zama cikin masallatayya bayan sallar asuba, kaga ana koyon alqur'ani. Alhamdulillah, mazan nan na namu, mu namu ne a zauna biz, ana buga card, ana buga spa, ana buga owari, ana buga ludu, ana harkokin duniyanci wanda ke bai kara muna wani lada duniya balle lahira. Ubangiji Allah ya kiyaye mu. Za mu je takaitaccen hutu, idan mun dawo tambayoyin ku da kuka turo za mu ba da jawabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ƴan uwa musulmai, barkamu da dawowa da ku a cikin gida. Har wa yau kuna tare da dan wannan naku ne na yau da kullum, Imam Kashif Yaqub. A wannan karo za mu amsa tambayoyinku da yake kun turo ta namban nan da ake turo da tambayoyi. Za ku iya ku ci gaba kuma da turo da tambayoyinku, da ikon Allah za mu ba ku jawabi yadda zai dace da koyarwa na shari'ar musulunci. Tambayar na farko ya fito ne daga Ziko daga Accra. Masha Allah, ya Accra sun fara buɗe fage da tambaya. Ziko ce, salamu alaikum Imam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, Imam, ina so in sani gaskiya ne kamar sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun nemi albarkan ruwan alwallan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Masha Allah. Eh Ziko, haka nan ne. Hadithi ya inganta, sahabbai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in Annabi ya yi alwalla ko yana alwalla, kusan su yi fada da juna ne wurin neman su samu ruwan alwallan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sahabbai Annabi, in Annabi na alwalla ko iya alwalla, ruwan alwallan shin nan, sahabbai ana fada ni kamar a kashe juna, kamar a yi yaki da juna. Ba na ce suna fada ba ne, ba na ce suna yaƙin juna ba ne, amma kamar dai a zo mutum ya, kamar inda da kake gani in aka zo aka wasa kuɗi, yana kowa ke rush, kowa na gidi gidi ya samu rabon shin nan. To haka nan ne in Annabi sallallahu alaihi wa sallam na alwala ko kuwa in yayi alwala ya gama, ruwan alwallan shin nan ana rush ne, kowa na Allah da ya samu nashi rabo, so da albarkan da ke ciki a nemi su ma su nemi su samu rabon su.
Ya kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba zuwa gidan wani sahabin shi, imma Jabir kuka Ibn Mas'ud, amma ina zaton shi wani Jabir kenan. Wannan bawan Allah ya annabi ya je gidan shi sai bai da lafiya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala, sai ya ce a yayyafa masa ruwan alwallan shi sallallahu alaihi wa sallam. Bakon labari kuma da ke nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala, ana dokar ruwan alwallan annabin nan ana jinyan saran kai da shi. Shi yasa sahabbai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sun nemi tabarruki, shine sun nemi albarkan ruwan alwallan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma hadisi ne ingantacce a cikin as-siha. Wallahu a'lam. Tambaya na biyu ya fito daga Uthman daga Borno State, masha Allah. Uthman ya ce, "Salamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, menene hukuncin daga ido a sama a cikin sallah? Menene hukuncin daga ido a sama a cikin sallah? Masha Allah, Uthman, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya haramta daga ido sama a cikin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana daga ido a sama a cikin sallah. Shi yasa an mutum in kana sallah ba daidai ba ne kana sallah idon kana sama. Annabi ya ba da warning kan wannan ƙwarai, annabi ya yi kashedi kan wannan ƙwarai. In ana karanta alqur'ani cikin sallah kana daga idon ka sama cikin sallah, ba daga ido sama, kana duba wurin sujadanka ne. Yasa in kai sujada, gurgurdun da ka san gaban goshinka ya taba wurin ake kallo. Ko wasu mazahib ka da kallon straight, shi ka ta kallon gaban ka daidai haka. Misali in akwai bango, shi ka ta duban bangon nan haka. Amma in dai ba bango da ke tare gaban ka, misali fili ne, open space ne, farfajiya ne, to wannan ya kamata ka dole ya kamata ka kafa goshin ka kafa idanunka wurin sujadanka, so da kar masu wucewa su ja hankalinka, ko kar wani abu ne na duniyanci ya sha maka hankali. Amma a daga ido sama cikin sallah, wannan shi ba alkhairi ba ne. Abinda baka tambayi ba zan kara kuma shine waiwaye waiwaye, al-iltifat, waiwaye waiwaye. Kaga wannan ne a sallah, shi waiwaye ya duba nan, ya juya ya duba nan, ya duba bisa, ya haka ga ya haka, yana haka kamar wasa. Wannan kuma cikin sallah ba alkhairi ba ne sam. To haka wanda ya san yana da irin wannan jarabtan nan ya bari, ya nemi gafaran Allah. In ba ka yi sallah ka kare, ba ka samun cikakken ladanka. Balle ma in ma mutum yana sallah yana yawan daga kanshi sama, akwai bala'i da zai iya sauko masa, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Allah bangiji ya kiyaye mu. Wallahu a'lam. Tambayar mu na uku ya fito daga Safira daga Niger. Safira daga Niger. Masha Allah. Assalamu alaikum Imam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masha Allah. Tace, Sheikh, ya dace mutum ya je wurin mutumin da ke aiki da aljannai saboda ya kama musu, ya nuna musu barawon da ya yi sata? Ya dace mutum ya je wurin mutum da ke harka da aljannai saboda ya nuna musu wanda ya yi sata? Masha Allah. Eh, a Safira, wannan bai dace ba. Wannan bai dace ba. Wannan yana iya kai mutum zuwa kafirci. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Mutum da ke harka da aljannai don ya nuna barawo wa ya sata, don ya kama muku barawo, ya nuna ga wanda ya sata, wannan haramun ne, musulci bai da wannan ba. Wannan haramun ne, musulci bai da wannan ba. Ɗan mai shi zai yi harka da aljannai ne, wannan bai yi ba. Wannan bai yi ba. Shi yasa a kiyaye. Yana faruwa da so da yawa, yana faruwa garuruka da dama. Ɗan dai abu ya bace, da dai an yi sata ko wani abu ya bace, shikenan sai a tada kashin baya a ce ana son a je wurin wani mai shin nan ya nuna inna wannan abin yake, mai shi ya je ya gwada ga inna wannan abin ya fito, ga inda yake. To wannan abin nan shari'a shar'ance haramun ne, bai dace ba. Wannan abin da musulunci bai da shi ba. Balle kamar da kai tambaya, mai shin na harka da aljanni ne. A'a, wannan bai dace ba. Kar ku je, in ba ka kun je ku zo da addini ku. Ubangiji Allah ya kiyaye mu. Ku roki Allah, in Allah ya ga daman tona asirin mai shi, ya tona asirin mai shi. In Allah ko ya ga dama ya rufe asirin bawan shi, ya rufe asirin bawan shi. Amma qat'an kiyama mai shi, shi ya biya kawai, ya kare. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Tambaya na huɗu ya fito daga Na'im daga Ghana, masha Allah. Na'im ya ce, "Salamu alaikum Imam." Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yace, Imam, menene hukuncin yin nafila bayan sallar asuba? Masha Allah. Yin nafila bayan sallar asuba, Na'im, Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi ya hana. Don akwai wasu lokuta guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana al'umman shi, Annabi ya hana mu yin sallah a cikin su, ya kuma hana kuma biso a cikin su. Thalathu sa'atin shine lokuta ne guda uku Annabi ya hana a yi sallar nafila a cikin su. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi bison gawa a cikin su. Daga cikin wayannan lokutan nan shine bayan sallar asuba har dai sai rana ya taso, da kuma lokacin da rana yayi daidai daidai abin kabidi sama, tsakiyan sama, shi kuma ba sallah wannan lokacin nan, kuma ba kuma bison gawa har dai sai in an je zawal, in rana karkata. Haka nan kuma ne gab ga fadiwar rana kuma ba sallar nafila ko ba bisa gawa har dai sai in rana ya faɗi. Wayannan sun lokuta guda uku. To amma bayan sallar asuba da nake cewa ba nafilan ga, sai dai abin ganga raka'atul fajr. Wannan shi in mutum bai yi ba, wannan zai iya yi su raka'atul fajr. Wannan mutum bai yi su ba, ya iya yi su. Saboda mi? Ashabu sunan sun rawaito wani hadisi. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana an gama sallar asuba, sai Annabi ya ga wani bawan Allah ya tashi yana sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tambayi bawan Allah, ba kai sallah tare da mu ba? Sai ce eh. Sai tambayi kidan kana yin ga? Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, raka'atul fajr ni ban yi ba, shi nike yin nan. To sai Annabi ya shiru, Annabi ya ƙyale, Annabi ya hana shi ba. To shirun da Annabi ya yin nan, shi yasa maluma da yawa suka doke shi kamar in dai mutum bai yi wannan nafilan da ake raka'a biyu gabanin sallar asuban ba, sai aka yi sallar asuba aka kare, to ya iya tashi sai a gefe sai ya yi wannan nafila raka'a biyu. To amma guda kuskure da bayan Allah da yawa ke yi ne, dan ya assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi, sai ya tashi. To wannan wurin kuskure yake. Abin da ya kamata ka yi ne azkarin da ake yi, subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, shine 33 33 33 da ake yin nan, ka cika da ƙarshe na 100 nan, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir nan. To wannan shi wannan ka yi wannan ka kare, sa'an nan ka tashi ka yi shi nafila raka abin da ya wuce kan wannan shine. Yasa wannan shine nafila dan kaga mutum na yi bayan sallah asuba kaka yi fara da shi. Akwai wasu mazhaba da su ba su yi ra'ayi da wannan ba, kuma su Maliki da ire-iren su. Wannan ma an kaga wannan su ma suna da gaskiya, sun yi riko da wannan wancan hadisin nan ne. Na'am, wallahu a'lam. Sannan tambayar mu na ji shi zai zama na ƙarshe, saboda lokaci ya ƙwace. Ya fito daga Raji daga Accra. Masha Allah. Raji daga Accra ya ce, "Assalamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, menene hukuncin tafiya gaban mai sallah? Haramun ne, bai dace ba mutum ka zo ka tadda musulmi da wanka na sallah, in ma cikin masallaci ne ko ɗaki ne ko ina ne ko fili ne, ka zo kana bin gaban shi, wannan bai dace ba. Amma in dai ba ya nan bayan liman, domin duk mai sallah bayan liman, to liman ya doke mai wannan. Yasa kai ka zo sallah ka tadda ana sallah, an yi safu safu, ka bi gaban safu ka wuce, wannan shi ba komi. Amma gaban liman ne baka bi. Shi yasa yake da kyau masu sallah cikin masallatayya ko ɗakuna ko wani farfajiya, in dai ka san da kake nan mutum ya iya wuce, sai ka nemi abu ka tare gabanka. To amma in kai ka bar gabanka sake har wani ya zo ya bi wurin nan, to ka yi kuskure kamar yadda shi kuma ya kuskure. To shi yasa kai mai bi kuma kaka duba kamar don shi bai ba kisa kai ka wuce, a'a. Shi yasa ake son ko yayin da aka yi sallah ka nemi abu ka tare gabanka, so da irin masu wucewa irin haka. To amma in mutum baka samu kayi wannan ba, kamar yadda na faɗi, shi mai wuce wannan kai kaka yadda ka wuce. So da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana ya ce inda mutum ya sa abin da ke cikin laifi, da mai shi ya jira ko da 40 ne. To 40 gani maluma sun yi saɓani mai Annabi ke nufi da 40 nan, ala khilafin bainal ulama, wanda kuma aka doki duka ya kwana 40 ne, wata 40 ne, shekara 40 ne, kowanne duka ne yayi. Inda muka yi daidai da karatun mu, Allah ya sa mana mizani. Inda muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya yafe muna. Ina jin da mu takaita da karatu, da ikon Allah ku kasance da ni sabon sati, za mu zo kuma mu dora a inda muka saya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.